Samu rashin tarbiyya, za a ga uwa a cikin mota ta sauke ɗanta tana ba shi nono a cikin hijabi, babu tarbiyya. Za a ga uwa a gurin taro ta sauke ɗanta tana ba shi nono, babu tarbiyya. Za a ga uwa ta bar ɗanta ya fito tun daga reno, wanda wallahi tun daga haihuwar wannan ɗan tarbiyyar ma'ana wannan ɗan ta ta'allaka akan uwa, domin tun daga shayarwa ake buƙatar tarbiyya. Ke za ki reni yaro, ki hana shi fitsarin kwance, yana ɗan jariri fa, ki hana shi fitsarin kwance, ki hana shi cin abincin rariya. Wasu malamai ma sun ce, malaman ilimin likita suna cewa in an haihu a baiwa yaro nonon uwa ainihin na wata 6. In an samu wannan, za a samu kyakkyawar hazaƙa ga wannan yaro. To alhamdulillah, wasu sukan ɗabbaka irin wannan, wasu kuma sukan ko oho daga ainihin irin waɗannan abubuwa. To lama bidda idan aka dubi yanayin tarbiyya a yanzu da ta taɓarɓare, ya danganta da mu maza, irin cimakar da muke baiwa matanmu da 'ya'yanmu. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu lahamin nabata bil haramun fannar aula. Dukkan jikin da ya tsiru, ya tsoka, ya gina mulmul, sannan to amma abin da yake ci wannan jikin haramun, annabi ya ce fannar aula. To in an samu da a cikin wannan, ta kaka za a yi? Kowa ya sani a yanzu haramun ba a tsantseninta, kamar yadda malami ya faɗa a can a baya ke cewa mun sani tarbiyya irin yadda take a yanzu da irin yadda take a baya, wajen har yake zancen wajen aure, wannan malami da ya bar nan gudu. To labudda mu binciki mu kanmu, mu iyaye maza, wani irin abinci muke ci da iyalinmu. Matan da idan mazan su za su fita, za su yi kiransa su gana da su cewa dan Allah mai gida, in za ka fita ka nemo mana halali, kar ka kawo mana haramu. Haramun ɗin nan in muka ci ba za mu iya jurewa ta lokaci guda ɗaya a cikin wuta ba, amma za mu iya haƙuri na wata guda da yunwa. Matan yanzu haka muke ko mu kama haka muke yanzu? Ba haka muke ba. Lallai haramun da halali ba ta taɓa haɗuwa guri ɗaya. In an samu rashin tarbiyya, to babban abin da aka ci da wannan gida wato shine haramun. Mu duba mu gani ta tsantseni, mu duba mu gani yadda ainihin muke ci da iyalinmu in mun fita. Gashi sakamako ƙarara yana ba da sakamako, yaro ƙanƙane za a ga uwa ta tura shi wai tafi gwangwan, tafi gwangwan. Yara sun hana mutane ajiye ƙarfe a ƙofar gidansu, sun hana ƙarfe a cikin gidansu, sun hana zaman ƙarfe a ɗakinsu, sun hana zaman ƙarfe a jikin abun hawa. Wallahi kana ajiye abun hawanka, ko dai makullinka, ko dai batir, ko kuma wani abu. Me ya kawo haka? Rashin tsayawa da tarbiyya ta uba. Kai ne ka fita ka bar uwa da 'ya'yanta guda huɗu, ka wuni ka tafi sir, baka dawo kanta ba wajen batun abinci ba. To dole ne ta buga, ta yi buga buga, in ba za ta ba da kanta ba, ta tura 'ya'yanta cewa su je su samo abincin da za a ci. Da yawa a gurin nan an tabbata cewa akwai iyaye mata wanda suke tura 'ya'yansu hanyar gwangwan. Hanyar gwangwan ɗin nan an sani hanya ce dai akwai halali mai juraye da ainihin haramu. Ba wai ita kaɗai ce kaɗai haramun ba, ba ina suka akan gwangwan ne, afuwan, kada masu wannan sana'a su zarge ni, ba suka nake akan su ba, sukar da nake akan barin yara suna yawo da ainihin mayan ƙarfe su je gurin sana'a. Kai baka sani ba, an janye maka sifana da mayan ƙarfe, an janye maka wani abu na ƙarfe da mayan ƙarfe. Ya ilahi, dan Allah dan annabi, ta hanya haka haramu zai ta hanya haka tarbiyya za ta faru? A nan kuma tabbas inda za a biye ta ainihin tarbiyya ta Alƙur'ani, ai yanzu ma gashi ta nuna a ƙarara mafi yawanci Karatun mata shine ya fi yawa. Yanzu ya ilahi, ku duba ku gani, mutum 45, cikin 45 an samu mata 43, ma'ana an samu mata 42. To wallahi ni malamin makaranta ne tun da na taso ina ɗan ƙanƙani har zuwa hazar yanzu, amma wallahi na yi maku jam'u dukkan makarantun garin nan, wallahi ba inda za a samu maza sun linka ainihin mata a wajen zuwa makaranta. Wallahi duk mafi yawa mata ne. To ya kamata mata su riƙe wannan kima da Allah Ubangiji ya ba su, tunda su mata sun yada wannan alƙawari da Allah Ubangiji ya ba su na wannan tarbiyya, sun bar wato mata da 'ya'yansu. Ku mata ku daure ku yi jagorancin 'ya'yanku. In kun yi jagorancin 'ya'yanku.
Muna fatan alkhairi. Allahu akbar. Mun shaida da Kasala Wailare ya halarci wannan taro mai albarka. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya idan bi. Alhamdulillah, bayan wannan jawabi daga bakin Alhaji Sani ɗan guda na wakilci na Dr. Sale Musa Wailare, akwai jawabi da aka tsallake aka gabatar da su saboda suna da uzuri. Akwai babban malami da zan gabatar a halin yanzu, wato Malam Zubairu, zai yi jan hankali akan tarbiyya a wannan zamanin. Abubuwan malam da an baka maudu'i wanda za ka yi bayani akan muhimmancin karatun Alkur'ani, amma Alhaji Haruna Makoda sai ya shiga fagen ya ba da uzuri. Ina neman afuwa. A yanzu za ka gabatar da bayani ne akan muhimmancin tarbiyya a wannan zamani. Malam Zubairu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana ɗaliban makaranta wanda dan su ne muka taru a wannan wuri, da kuma malaman makaranta da manyan baƙi da ainihin wakilan siyasa da sauran al'umma gari baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wuri mai albarka da malamai suke tashi suke bayani daban-daban, tabbas muna fata Allah Ubangiji ka ba mu ikon yin aiki da wannan abu. Na farko, kafin na ce wani abu, a tabban malamin da ya gabata, ko kuma ce Alhaji Haruna Adwe, wato mutumin Makoda da Ɗan Batta, ko da ya ce shi ba malami ba ne, mu mun san cewa gidansu gidan malamai ne. Mun sani gidansu gidan malamai ne, kuɗi ne ya rinjaye ya zamanto yana batun cewa ko da shi ba malami ba ne, ba kuma haka ba ne ba. Na farko, an bani maudu'i akan maganar tarbiyya. To tarbiyya tun daga farko asali tana faruwa tun daga aure. Aure, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana umarta mu da cewa namiji idan zai aure ya auri mace ta gari, sannan kuma ita ma in za ta yi aure ta auri namiji na gari. To wannan su suke haɗuwa suke fara ba da tarbiyya a cikin rayuwa. Amma ta ƙaƙa za a gane ina ne tarbiyya take, ina ne babu tarbiyya? Wannan fassara ce a ƙarara cewa duk inda ake karatu, duk gidan da Aka dage da yarinya da yaro, aka zage, aka jajirce akan cewa su yi karatu, to lama da za a samu tarbiyya a nan gida. Na farko, idan aka samu wato babbar tarbiyya da take fara rushewa tun daga farko, idan ta gidan malami ne, za a ga matar da za a bashi wani lokaci sai ka ga gagararriyar dandali ce, amma ga ta budurwa, amma gagararriyar dandali ce. Shi kenan sai ga an ce, ah, to tunda an rasa waye zai aure ta, a je ga malam wani a bashi sadaka mana. Shi kenan ana bashi sadakar wannan mata, shi kenan shi ko malam ya ji ya karɓa da tofi da addu'a da menene, zai zaunar da ita a cikin gidansa. A ƙarshe sai ka ga an samu zuri'a, mummunar zuri'a a cikin wannan yanayi. Sannan kuma ita uwa na farko ita ce tarbiyya ta farko, domin idan uwa ta ba da tarbiyya.